Fatima Bintu. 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 Fatima Bintu.
Haba Nazir, dan Allah me yake damun ka ne? Yanzu har wani gari Naziru za a bar mace ta tafi? Me yasa kai ba za ka je kai aikin ba?
To mama, ita suka ɗauka aikin nan ai.
Amma matar aure ta tafi aiki har wani gari, jihar Karaya?
Wallahi ni ma ban zaci haka ba.
Yanzu kai kana ganin ka amince matarka ta tafi har wani gari aiki?
Larura ce ta faru mama.
Kai, hankali na ya ki kwanciya da wannan tsarin gaskiya.
Babbar dama ce idan muka bari ta ƙwace mama, ba lallai fa mu sake samun irin ta ba.
Akwai wata dama da ta wuce zaman aure falala?
Babu.
To kuma kai ne fa zaka ciyar da matarka, ba ita za ta ci da gidanka ba.
Za ta taimaka min kafin ni ma Allah Ubangiji ya fiddo min da wani abu.
Lalle yanzu na ƙara tabbatar da cewa kai yaro ne Naziru, lalle da sauranka.
Zuciya ce ma'adanar dukkanin sirri.
Mace kake tunanin don ta samu duniya za ta tuna da kai? To bari in tabbatar maka da cewa mata ba su da tabbas. Duk ran da aka ce ta samu wasu madafan iko, to kai fa sai dai ka zama ɗan kallo a tattare da ita. Zama za ka yi kamar yaron aikin gidanta.
Fatima Bintu, ah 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 ah.
Congratulations ƙawata.
Thank you, na gode sosai.
Gaskiya na yi murna.
Ke dai bari, abin ya yi daɗi sosai.
Yanzu nawa ne albashin naki?
150,000.
150,000.
Ya.
Ki ce kin zama babbar hajiya kenan.
Ba wani hajiya, kawai lokaci ne ya yi da zan share hawayen mijina domin ya daɗe yana zubar da takaici.
Kamar yaya?
Zan yi amfani da dukkanin wani abu da zan samu domin faranta masa.
Lallai sai yau kika nuna min cikakkiyar 'yar gargajiya ce ke Bintu.
Taimako kyautatawa kuma yanzu ta zama gargajiyanci?
Namiji fa ba ɗan goyo ba ne. Idan za ki ɗauki namiji ki sa shi a bayanki, ki rinƙa yawo da shi, kina ba shi abinci, wannan ba zai hana ya ci miki mutunci ba.
Ina Hadiza? Ni da Nazir fa mun riga da mun fuskanci junanmu mun kuma fahimci junanmu. Kuma shi daban yake.
Kin ga ƙawata, kan mu yaudari kanmu, babu wani kare da babara ba saboda duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su. Akwai lokacin da zai nuna miki ainihin kalarsa, wallahi ranar sai kin kwana kina kuka.
Ke yanzu kina tunanin akwai ranar da Nazir zai juya min baya?
Wallahi duk ranar da kika kuskura ya gano lagonki, to ranar za ki gane sunanki sori.
Daga lokacin da mace ta tabbatar nauyinka ya dawo wuyanta, to a lokacin nan zaka ga maganin ƙasƙanci da wulaƙanci. A wannan lokacin zaka zama mijin ta ce, domin ko sai abin da ta ce da kai.
Ina kyautatawa Fatima zato mama.
Ina faɗa maka wannan ne a matsayina na wacce na gani da idanuna ba wai hasashe ba. Kuma ina faɗa maka ne a matsayin na wacce na gani da idanuna ba wai labari ba.
Amma mama, aikin fa yana da muhimmanci a gare mu.
A gurinta amma ba a gurinka ba, sai ka zaɓa aiki ko mutuncinka.
Ya Allah.
Ka manta da abin da ya faru da ɗan Bature da matarsa Jamila? Shin ka taɓa ganin Auwalu ya tanƙwara matarsa? To ba komai ne ya jawo wannan ba, face raini daga aiki da matarsa ya kasance take zuwa.
Fatima na da rauni kuma tana so na sosai. Ba na jin za ta guje ni ko ta raina ni in ta samu wani abin duniya.
Yaro yaro ne, ko da yaron giwa ne kuwa.
Yanzu me kike so a yi mama?
Ka je ku yi magana da kawunka domin ya san komai fiye da ni. Ya fi ni sanin irin waɗannan abubuwan, saboda haka duk abin da ya zo da shi, shi kenan ni zan karɓa.
Rayuwa tana zuwa da sufa biyu ce.
Mijina daban yake da sauran maza. Soyayyar da take tsakaninmu, tasirinta shi kaɗai ya isa ya dawwamar da adalci a tsakaninmu.
Gaskiya baki san namiji ba. Ai kowane namiji da kike gani, fuskarsa Musa ne, cikin zuciyarsa kuma Fir'auna ne.
Kin ga fa, Nazir shi ya samo min wannan aikin.
Hakan ba zai hana ya taka ki ba, wannan kuma daɗin ya goranta miki ne ma.
Ki fito kai tsaye ki gaya min abin da kike so.
Kin ga, kawai ina so ki ji a ranki cewa kin sami yanci, kuma kada ki kuskura ki bi maganarsa 100%. Tunda kin ga kima yanzu zaki rinka samun kuɗi. Ko da an rabu, za ki iya gina rayuwarki fiye da ta sama.
Shi kenan.
Shi ne kawai, saboda ni bana so ki faɗa ƙangin bauta.
To bari ki ci. Soyayyar da take tsakanina da mijina, tasirinta ya zarce duk wani abu da za mu mallaka a duniya. Duk abin da yake faruwa da asaran da yake bai taɓa jin haushina ba. Da kansa yake faɗa min cewa ko meye zai rasa in dai yana da ni yana da komai.
Kaɗan kenan daga cikin sharrin namiji. Ke namiji fa ko silandiyan ya ajiye a gidansa, idan ya fita waje ya ga dasu, to zai yi ƙoƙarin ya canja wannan matar ta gida ya kawo dasu.
Zuciya ce ma'adanar dukkanin sirri.
Anyway, ƙawata zan duba shawarar naki na gani.
Da dai ya fi.
Fatima Bintu, ah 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 ah.
Gaskiya abokina, ina ganin bana da goyon baya akan wannan magana da ka zo min da ita.
Me matsalar?
Haba, ta yaya za a ce mace ta je har wata jiha aiki a ce babu hatsari a ciki? Kai ma ka san wannan ba zai yi ba.
Abba kenan. Na riga na yarda da Fatima Bintu 100%. Na tabbatar da cewa ba ta taɓa cin amanata ba.
To amma kai wani tabbaci ne da kai akan haka?
Mutane da yawa sun daɗe suna zargin ta akan asarorin da suke faruwa da ni. Ta ji ta gani kuma ta toshe kunne. Ni kuma na mata halacci. Kuma tun farko ma gaskiya da kyakkyawan halinta ne su ne suka sa na aure ta.
Gaba ɗaya wannan abin da kake faɗa in har gaskiya ne, ta yaya za ka iya ci gaba da riƙe ragamar gidanka in har matarka tafi ka samun kuɗi?
Soyayya ta fi abin duniya tasiri.
Kai, babu wata soyayya fa da za ta yi tasiri ba tare da abin duniya ba. Aure nawa ka sani a garin nan ya mutu saboda rashin lefe? Aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin kuɗin cefane? Kai a ƙaramin takadiri, aure nawa ka sani ya mutu saboda rashin sabulu na wanka?
Ina da cikakken ƙwarin gwiwa akan Fatima Bintu. Kawai ka yarda da ni, kai mana fatan alkhairi.
To shikenan, ina muku fatan alkhairi.
Ah, na gode.
Imani da kaddara shine jigo.
Ba matsala.
Fatima Bintu wataran sai labari.
To na ji. A wace jiha ne?
A Karaya State ne.
Masha Allah. To wani irin aiki ne?
To, ƙungiyar UNICEF ce dai ta samar da su. Za su dinga taimakon mata da ƙananan yara.
Abu ne mai kyau. Aikin za a dinga taimaka al'umma, musamman ma mabukata. To yanzu kai ka amince da ta je ta yi aikin?
Na amince, ni dai a wajena babu wata matsala.
Yanzu wanne batu kuka tattauna kai da mahaifiyarta ka, maman naka?
Eh, na je na same ta, ta ce ni in dai na zo na same ka, in dai ka amince ita ba ta da wani matsala.
A'a, ai ba in na amince ba. Kai fa mijinta ne. Kai ka fi kowa iko a kanta, fiye da iyayen da suka haife ta. Ma'ana, kai ne wanda za ka fi kowa damuwa bayan tafiyarta. Kuma kai ne wanda za a fara nema idan wani abu mai daɗi ya samu ko marar daɗi. Ina fata ka gane. Saboda haka shi yasa nake jaddada ka da cewa meye amintarka da tafiyar aikin nata. Kana ganin ba wata matsala?
Ai kawu, insha Allah ina da kyakkyawan yaƙini a kanta, insha Allah ba za a samu wata matsala.
To shikenan. Ni ma na amince. Duk lokacin da aka buƙaci tafiyar ta, shikenan bakinta in ta addu'a in ce Allah ya kiyaye ta, Allah ya kiyaye mutuncin aurenta.
Amin summa amin. Na gode. Na gode.
Honey, gaskiya kai gwarzon namiji ne da ya kamata a ce a tara shahararrun marubuta domin su ba da labarinka.
Saboda me?
Saboda ka sadaukar da komai naka da dukkanin buƙatunka don ni.
Na sha faɗa miki, kuma yanzu ma zan sake maimaitawa. Idan ina da ke, ba ni da dukkan wata damuwa, domin farin cikin ki shine nawa.
Ina roƙon Allah ya nuna min lokacin da zan saka maka.
To ai har yanzu ba a kai matakin ma da zan biya ba, balantana an fara ɗora riba.
In jiwa, kai da ka biya tukuicin ƙauna da ƙauna, me ya rage?
Kin samu aiki a wani gari, mutane suna ta magana akan tafiyarki, amma ni ko kaɗan ban damu ba. Kin san me yasa?
A'a.
Saboda na yarda da ke 100%. Na tabbatar da cewa ba za ki taɓa bani kunya ba.
Na yi maka alƙawari, duk ruwa duk rana, duk rantsi duk tsanani, ba zan juya maka baya ba. Wannan alƙawari ne da na ɗaukar maka.